Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Wata sabuwa wayan jiyan caca. Yanzu yanzu Muhuyi Magaji Rimin Gado yake bayyana wa mutane dalilin da ya sa Hukumar Ɗinkin Duniya ta daina bawa jihar Kano tallafin da take bayarwa, a dangane da yanayin yadda ake hangen cewa an bayyana tsohon gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, da zargin cin hanci da rashawa, wanda aka tabbatar da cewa bidiyon ma har ya fita, mutane sun gaggani. Wanda wannan al'amari shine abin da yake ciwa Hukumar Ɗinkin Duniya tuwo a ƙwarya, yanayin yanda ta sa jihar Kano a kwandon shara, inda ta duba ta dubo wajen ganin cewa ko da ta bawa jihar Kano tallafi, hakika shugabannin jihar Kano ta yiwu da haka suke. Ba lalle ne a ce za su je wajen talakawa irin wanda dama don su ake bayarwa ba. Ana yi ne duk wani abu da ake yi domin talakawa su ji daɗi, ba wai domin waɗanda suke kan mulkin su su ji daɗi ba. Amma fa a ta fannin da aka ci gaba, ma'ana dai ita Hukumar Ɗinkin Duniya babu ruwanta da cewa irin yanayin yadda Najeriya suke waɗansu shugabannin gurɓatattu, ita fa ba ta tunanin cewa haka ɗin ne ga baki ɗaya gwamnonin haka suke. Lalle babu shakka sai a lokacin da bidiyon dala ya bayyana na shi kansa mai girma Abdullahi Umar Gandujan, wato tsohon gwamnan jihar Kano. Hakikanin gaskiya wannan shine abin da yasa aka daina bawa jihar Kano tallafi irin wanda ake bawa sauran jihohi, ba wani abu ba. A cewar Muhuyi Magaji Rimin Gado, sai dai fa akwai wata sabuwa a ƙasa, yayin da bai gama bayyane bayyanan ba sai a yanzu ya fara. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Muhuyi Magaji Rimin Gado shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a cikin jihar ta Kano, wanda ya tabbatarwa da mutane cewa hakikanin gaskiya dalilin da ya sa aka hana jihar Kano tallafi a dangane da ɓangarorin tallafin da ake ganin ana bawa sauran jihohi wanda Majalisar Ɗinkin Duniya take yi. Ita Majalisar Ɗinkin Duniya tana yi ne domin talakawa su samu su tsira da abin da za su ci da kuma sauran abubuwa na rayuwa wanda za su kasance cikin nishaɗi. Amma sai dai fa waɗansu gwamnonin akan samun zuciyarsu akwai wasu irin abubuwa waɗanda suka sa a ciki wanda ba abu ba ne wanda irin wanda ake ganin cewa da kuma tunanin cewa ya dace. Kamar dai yadda aka hango tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Abdullahi Umar Ganduje yana sunkuma dala a aljihu. Wannan bidiyon ya bayyana ko ina, haka zalika abin ya kasance duka duniya sun sani, duba da yanayin yadda in aka ce gwamna guda ya abu, to lalle fa dole ne duniya ta raja a kansa ta kuma riƙa kallon menene wannan abu. Lalle wannan abu babban abu ne, shi yasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya yanzu haka ta yi watsi da jihar ta Kano a dangane da bata tallafuffukan da irin ake bayarwa. Duba da yadda Hukumar Ɗinkin Duniya ta kasance tana yin abubuwa ne domin al'umma, ba wai domin su shugabannin su ci su ƙoshi ba. Tana yi ne domin talakawa su ci su ƙoshi, wanda idan dai kai shugaba ne, lalle babu shakka zaka damu da irin yanayin rayuwar da talakawa na ƙarƙashin ka suke. Idan da kai ne ka tsinci kanka a cikin irin rayuwar da talakawa suke, to hakika ba za ka taɓa jin daɗi ba. Irin hakan ne tunani ba sa yi su kansu manyan shugabannin, shi yasa ya kai ya kawo ga ba sa jin tausayin irin talakawan da suke a ƙarƙashin su. Akan haka yasa waɗansu masu kuɗin da kuma manyan 'yan siyasa suke yin irin abubuwan da suka ga dama kuma suke cin karensu babu babbaka. Wannan ita ce maganar Muhuyi Magaji Rimin Gado, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa da fa za mu zama mutanen kirki, to hakika da duniya ta so mu. Amma a yanzu a Najeriya almundahana da babakere da cin hanci da rashawa shine abin da ya yawa. Su kuma manya-manya waɗanda suke na hauren ƙasashe, sassan ƙasashe ba sa son irin wannan. Idan kana so a tallafa ma, sai ka riƙe gaskiya da amana. Me yasa mu shugabanninmu ba za su riƙe gaskiya da amana su riƙa taimakon mu ba? Wannan tambayar al'umma ce a dangane da shugabannin waɗanda suke mulkan mu a yau da kullum. Masu sauraron mu, menene ra'ayinku a dangane da wannan lamari da yake faruwa?